Wannan bai kullu ba ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gurguje, tunda uzuri ya riƙe malam ba fara karatu da wuri ba, na so ɗan yi mana wannan kiranye ne da kuma ɗan jan hankali game da abubuwan da suke faruwa a masallacin da musamman idan ana karatu. Babu shakka jiya an gabatar da karatu, wani ta kai tsaye kan magana na. Jiya malam ya gabatar da karatu, wanda ke gabatar da karatu, wanda karatun kuma har ya ɗan bar baya da ƙura a cikin masallacin da kuma wajen masallacin, wanda Allah kaɗai ya san maganganun da ake ta yi akan karatun, wanda mu muna tare da su waɗanda suke ta maganganun. Ku ƙila ba za ku ji ba, ƙila za ku ɗauka a jiya da aka karatu ko na aka tashi na aka bar karatu, abin ya ɗan yi zafi. So ina son tabbatar ma dukkan wani ɗalibi da ke wannan makarantar akan cewa masallacin Sultan Bello da kuma ofishin liman ba su ke da hannu akan karatun da malam ya yi jiya akan maganar haɗin kai ba. Saboda wannan kujeran an yi karatu a wannan satin, Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya yi kira akan magana cewa duk wani musulmi kirki da kuma ɗalibi, musamman wanda shafi wannan makaranta, idan an zo da magana, in dai abin da za musulmai za su haɗa kai ne su tunkari abin challenges ɗin da ke tunkara su, wanda kun sani idan muna rarraba ba za mu iya ba. Idan muna rarraba ba za mu iya ba, dole sai an haɗa kai. Waɗanda ba mu ba ai su ma suna da waɗannan bambance-bambancen wanda ƙila ma ya fi namu yawa, amma idan sun tashi za su tunkari wani abu da suke son su amfana da shi, dunkulewa suke. Haka ne ko haka ba ne? To ina ganin abin da ya kamata musulmai kenan su yi domin su tunkari matsalolin da ke tare da su, musamman mu musulman da ke Najeriya, mu na arewa da sauransu. Saboda wannan da'awa da Sheikh Dr. Ahmad Gumi yayi da sauran al'umma cewa lallai yaɗa wannan da'awa, maganin haɗin kan, duk wanda ya zo da shi to muna tare da shi, amma wanda ya ce bai tare da wannan haɗin kan, to kamar ya saba ma da'awar wannan makarantar ne, to ba ma tare da wannan da'awar. Saboda ina magana a madadin Chief Imam da kuma sauran ɗaliban wannan makarantar akan cewa bayanan da aka yi jiya, duk da na san alhamdulillah an samu wasu da suka tashi suka yi bayanai sosai a jiya, amma dai a kamara ba a ɗauke su sosai ba. Na haka ina son ƙara tabbatar muku da wanda suke sauraron mu a duniya, ba ku tafi masallacin Sultan Bello, jami'anta da sauran masu gudanarwa ba su tafi contrary da abin da wannan kujerar take da awa a kai ba. Kuma muna kira ga dukkan wani malamin da zai karatu akan wannan kujera, akan shi ma zai ɗaura akan abin da ya shafi haɗin kan musulmai baki ɗaya domin tunkaran abin da ke tafe ko yake fuskantar su, shine alkhairi a gare mu akan mu rarrabu. In muka rarrabu duk cinye mu za a yi gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin baiwarsa daga mankatar ɗinsa ya ainihin wato haɗa mu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci da muke gabatar da darasin risala a cikin wannan littafi na Kamar Dani fi Taqribul Ma'ani a wannan masallaci na Sultan Bello. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. To dangane da bayanin da kuka ji daga wajen Ladan, wato in kana bin social media za ka yi mamaki ƙwarai irin yadda mutane suka kakkaso a kan ziyarar da wata ƙungiya ta malamai. Malaman nan sun haɗa da na Ahlus Sunna da malaman ɗariƙar Tijaniya da na Ƙadiriya, suka kai ziyara wajen Sheikh Abdullahi Balalau. Bayan sun kai masa ziyara, sun zo nan Kaduna sun ziyarci malaminmu Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. To, ba matsala ba ce mai zafi da wasu daga cikin ɗaliban ilimi suka ɗan tsananta a kai. Kamar sun je Kano sun ziyarci Sheikh Dr. Abdulwahab Abdallah, wanda shi ake ce ma Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. To amma duk mai buɗaɗɗen zuciya idan ya ɗan natsu zai fahimci abin da wato waɗannan iyayen namu malamai suka ɗan fahimta. Na farko dai an kawo musu ziyara ne. To duk wanda ya ziyarce ka ko da kafiri ne, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. So ashe kafiri ma idan ya zo zaka karɓe shi. Mun fahimta? Shi ya zo maka. To ballantana waɗanda ko ba komi mun haɗu da su a cikin abubuwa guda biyar na addini: kalmar shahada, sallah, alƙibla mu ɗaya, aikin hajji, sannan azumi. Tare muke farawa, tare muke saukewa. To akwai saɓani da bambance-bambance ta fuskar aƙida da wasu abubuwa na bidiyoyi da sauransu. To wannan wani abu ne daban. Wannan haɗin kan ba yana nufin Ahlus sunna ku ƙyale karantarwar da kuka gani a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku aje shi, ku dawo a zo a haɗa kai kawai shikenan a tafi inda daidai. A'a, ba wanda ya kawo cewa duk karantarwar da muke a masallatanmu da wurarenmu da faɗakarwa da in sun yi abin da yake bid'a ne ko ma wani abin ya kai kafirci, mu fito mu ce wannan abin ba daidai ba ne. Amma muna da wata buƙata guda ɗaya, dan garinmu ɗaya, ƙasanmu ɗaya, ba mu iya korar su, ba za su kore mu ba. Mun fahimta? To sannan muna fuskantar challenges iri ɗaya. Yau idan matsalar tsaro ta zo, ba a bambancewa tsakanin ɗan izala da ɗan ɗariƙa. Idan waɗanda ba musulmi ba za su kawo hari, ba su bambancewa da masallacin ɗan izala da na ɗan ɗariƙa. Idan kidnappers suka shigo gari, ba su cewa mu ware 'yan ɗariƙan mu sace ko mu ware 'yan izalan mu sace. So idan aka zo gari aka ce za a tsare garin, kuma ana buƙatar matasan da za a yi musu training su tsare wannan garin, sai dai izala ce ba zai shiga ba, ko dan ɗan ɗariƙa sai a ce a shi ban da shi ka ba shi bindiga dan shi ɗan ɗariƙa ne, ba za a tsare gari tare da shi ba. Wannan ba shine manufar ba, ba manufar cuɗanya aƙidu ba. Amma kowa ya san ƙasar nan muna fuskantar barazanoni. Bambancin da ke cikin Kirista na ainihin ɗariƙu, mu yanzu za mu iya ƙirga ɗariƙoƙin da suke a Najeriya wanda suke intisabi da musulunci. Shi da duk in ka gama ƙurewa ba su wuce biyar ba. Amma a Kirista akwai ɗariƙa sama da 40 a nan Najeriya. Sannan wannan ɗan wannan cocin bai isa ya je wancan cocin ba. Wannan faston ba ruwan shi da wancan, adawa ce mai tsanani. Mun fahimta? Amma lokacin da aka zo maganar Najeriya, maganar rabar tattalin arzikin Najeriya, maganar kasan Kiristoci, sai suka yi wata umbrella, wacce wannan umbrella ɗin a ƙarƙashinta suke achieving duk abin da suke achieving a ƙasar nan. Mun fahimta? Amma mu fa saboda ba mu da murya ɗaya. Wannan shine kila watakila hangen da waɗannan maluma suka yi, ga ya kamata fa a ce al'ummar musulmi a Najeriya, yadda Kirista ke da murya ɗaya, ya kamata a ce musulmi sun samu murya ɗaya. Ba wai a ta fuskar ibada ko aƙida ko abubuwan da ake karantarwa ba. Mun fahimci wannan? Wannan shine gwargwadon adalcin da za mu iya yi musu, mu kuma buɗe zuciyar mu fahimce su. Mun fahimta? A ƙasar nan akwai Jama'atu, duka ƙungiyoyin suna ƙarƙashinta. Akwai Supreme Council for Shari'a, duka ƙungiyoyin suna ƙarƙashinta, kuma wani abu ya taso suna tunkara shi da murya ɗaya. Mun fahimta? To amma duka waɗannan akwai abin da wato yawunsu ke iya kaiwa ko wata manufa da aka haɗu a kanta.
Wannan kuma suna ganin a'a, malamai ne masu da'awa ko masu karantarwa, jagororin al'ummar musulmi, da in wata fitina ta taso gwamnatin nan zaka ga ta haɗo su su duka. A to sai da za a je gidan gwamnati ne za mu haɗu mai murya ɗaya. Sai da shugaban ƙasa ya kira sai ga ɗan izala, ga ɗan ɗariƙa, ga ɗan kaza, ga ɗan kaza, an haɗu a gaban shugaban ƙasa, ko ba mai magana. Amma idan an zo an yi taro, meye maslahar ƙasarmu, me za mu je ma gwamnatin da shi, me za a tabbatar, sai a ce to an yi an haɗa kan addinai, sai zama abin suka. Sabila haka mu daure mu fahimci yadda abubuwan nan suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ba wai a cikin musulunci ba, a aƙidan ma da addinin daban-daban. Ya samu Yahudawan Bani Quraiza, ya samu Yahudawa na Bani Qainuqa, mun fahimta, ya samu Yahudawan Bani Nadir, akwai kuma wasu 'yan sashen Kiristoci kaɗan. To shi kuma gashi ya zo Madina, kuma ana son a tsare garin Madina. So duk da ya san halinsu za su iya ha'intarsa, amma tare da haka ya zauna ya yi yarjejeniyar zaman lafiya da tsaron gari tare da su, don akwai wata maslaha da ta shafe su na wannan zaman na yanki guda tare. Mun fahimci wannan. Sabila haka da Allah ba abu ba ne wanda wato zai jaya matsi ƙwarai da gaske. Da akwai wanda ma ya kafa mimbari musamman yake ƙoƙarin nuna cewa ma Ahlus sunna za su rushe karantar wasu ne da wasu gaba ɗaya. Kai wannan da'awar ta sunna da Malam Bakar Muhammad Gumi ya kafa, akwai mai iya rushe ta yanzu a ƙasar nan? Babu. Wanda ya ɗauki hanyar sai dai ku ga ya ɓalle shi ma ya tafi can, amma ba dai ya rushe da'awar ba. Mun fahimci wannan. Saboda haka muna nan akan tafarkin sunna, muna nan akan karantarwar sunna, ba mu ba bid'a, ba shirka, kuma za mu ci gaba da yaƙin ta abada da. Amma hakan bai hana mu tattauna to ya zami da rabonmu, kasanmu da ke cikin gwamnati, matsalar tsaro ta taso, ya zami da ita. Mun fahimci wannan. Za a tafi aikin hajji, ana neman subsidy, muna son gwamnati ta sa 50%. In ta sa 50% mu kaɗai za mu amfana, Ahlus sunna ko har da yan dariƙa? To mun tafi da su an je an samu 50% yadda kiristoci suka samu 50% misali, riba ta suwaye? Ta mu shiga baki ɗaya. So Allah mai girma ɗaukaka kai mana muwafaka, Allah ka fahimtar da mu, Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mana. To za ku ga na ɗan zo a makare, abubuwa ne suka yunƙuro suka taso. Jiya saƙo ya zo mana daga National, uwar ƙungiyar Izala ta ƙasa ta zaɓi wannan jiha ta Kaduna za ta gabatar da wa'azi na ƙasa. Wa'azi ba na ƙasa ba, na Afirka, na ƙasa da ƙasa gaba ɗaya. Kun fahimta? Kuma wannan wa'azi ya taho da program guda huɗu. Program na farko akwai da'awa, kwamitin da'awa na ƙasa zai zo ya aiwatar da aikinsa na kwamitin da'awa. Me aikin kwamitin da'awa? Yanzu misali idan ana wa'azin ƙasa aka ce a Sultan Bello za a yi, so sai wanda ya zo wurin zai ci. Ko? To amma waɗannan maluma da suke shigowa, sannan kuma idan aka ce wa'azin ƙasa da daddare, in ka ƙirga kowa ba shi minti 30 30, daga sadda aka fara wa'azin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1 na dare da za a tsaya, mutum nawa za su yi wa'azi? Kaga cikin malamai a ƙasar nan da muke da su, da za ka ga a lokaci guda malamai sama da 300 sun shigo, amma cikinsu bai wuce a samu malamai 10 sun yi wa'azi. So sauran malaman sai dai su ƙunshe karatunsu su koma da shi. Sai aka ce to ai ga wani hanya na da'awa da zai shiga lungu-lungu ko ina, malamin da ya baro garinsu ya zo ya tafi ya bayar da gudunmawa. Don haka sai a raba malamai, za a shigo tun ranar Alhamis. Za a rarraba malamai ranar Juma'a a cikin garin Kaduna da kewaye har da Zaria. Galibin masallatanmu na Juma'a, malaman da za a tura waɗansu su za su yi kutuba, wasu su za su gabatar da huɗuba, su gabatar da sallar Juma'a, sannan bayan sallar magariba za su karantar da mutane kuma su yi wa'azi a wannan masallacin. So duk malamin da aka tura sai ka ga duk jihar Kaduna gaba ɗaya ba wani masallacin Juma'a da ba a tura irin wannan malamin ba.
So sai ka ga da'awar da karantarwar ta shiga kowane lungu da kowace anguwa da kowane saƙo. Wannan shine aikin kwamitin da'awa da yake fara zuwa kafin wa'azin ƙasa. Dole kan aka saka shigo ran Alhamis, za a yi wannan karatu ranar Juma'a na kwamitin da'awa a mafi galibin masallatanmu na Ahlus Sunna na Juma'a da kuma anguwanni mabambanta juna. To bayan shi kuma da daddaren Juma'a akwai taro na majalisar zartarwa ta ƙungiyar Izala ta ƙasa gaba ɗaya. ESCO na National da kuma shugabannin ƙungiyar na jihohi 36 duka za su shigo, za a yi taro a kuma karɓi rahotannin ayyuka da aka gabatar a wannan shekara. Mun fahimta? Wannan shine abu na biyu da za a yi. So shi wannan taro ana sa ran ya gudana a ɗakin taro na Jama'atu. Sai kuma wato program na uku shine wannan gari shine garin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Nan yayi karantarwarsa, nan dole tarihin rayuwarsa mafi galibi kashi 70% a nan Kaduna akai. Mun fahimta? To kafin ya rasu Allah ya taimake mu, malam ya ba da tarihin rayuwarsa da manufofinsa da aƙidarsa da karantarwarsa. Yi ma littafin suna Where I Stand. Aka fassara shi da Hausa, Manufata. To sai zanto tun malam na raye har zuwa wannan lokacin waɗannan littattafan guda biyu na Turanci da na Hausa su ne muke da su. Sai buƙatuwa ta taso, ana research, ana samun masu yin doctorate degree akan tarihin rayuwar malam. Mun fahimta? Da karantarwarsa, ko Dr. Mansur Sokoto akan karantar da Sahihul Bukhari da malam yayi akan shi doctor. To sai zamana jami'o'in duniya na Larabawa suna da ƙishirwar wane ne Malam Abubakar Muhammad Gumi. Sai Allah ya taimake mu da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, ya zauna ya fassare littafin da Larabci gaba ɗaya. Don haka za a ƙaddamar da wannan littafin a ranar Asabar in Allah ya kai mu. Wannan shine abin da za a yi da safe, sannan kuma da yammacin Asabar za a yi wa'azin ƙasa a wannan masallaci, a wannan fili na Sultan Bello. Na'am? Amin, amin. To bijiro waɗannan ayyuka nan da nan kwamitoci suka tashi da ayyuka da tafiye-tafiye da sauransu. To yana cikin kwamitin da suka raba takardu musamman wajejen jami'an tsaro da waɗansu wurare har nan Sultan Bello. Za ku ga ladan da takarda yanzu a hannu. Ina cikin kwamitin da suka yi wannan aikin. Da haka na dawo a ƙwararren lokaci, amma dai na gaggauta tunda na san akwai majalisin, kuma ba tare da mun samu dogon notice ba, ballantana mu ɗauki uzuri. Na san mutane za su zo daga wurare daban-daban, shi yasa na matsa na yanke abubuwan na ce dai bari mu zo mu gabatar da karatu. So sai a haƙuri da jinkirin da aka samu, Allah ka yi mana muwafaƙa. Amin, amin. To mu ɗan taɓa karatunmu. Alaikum salam.
Ya halatta ba kuma
Kun ji tambayarsa. Ya halatta baƙon malami, kaga matafiyi kenan ko? Ya ja sallah. To, ya halatta. Ka fahimta? Ya halatta baƙo ya zo ya ja sallah, amma tare da izinin shugaba ko sarki ko shi limamin ratibi. Idan ya wakilta shi ko ya sanya shi ko ya amince, to shi kenan zai iya gabatar da sallah ga mutane, babu mushkila a cikin wannan. Ka fahimta? Dama wani ɓangare na Malikiya su ne suke ganin cewa matafiyi sallar Juma'a ba meye ba, ba wajibi ba ce a kan shi. Mun fahimta? Sabila haka suna ganin ya zai jagoranci waɗanda su kuma wajibi ne a kansu.
To amma dukkanin mazhabobin guda huɗu ba su da mishkila akan wannan. Ka fahimta, da wani ɓangare na Malikiya da kuma sauran mazhabobin guda uku. Ko a cikin risala can baya mun karanta a babin limancin Juma'a, shi ma da ya zo kan wannan ƙadiyar sai ce sai dai inda izinin liman ko wanda shugaba ya wakilta. So idan shugaba ya wakilta ka, wannan za ka iya yi. Wallahu a'lam. Allah kai mana muwafaqa. To kaji ce akwai dangantaka, ba azahar yake ba, Juma'a yake yi, ƙasar yake yi, ko Juma'a raka'a biyu ce. To amma dai duk da haka ɗan bambanci shine ita kai ku da za ku gabatar ko mazauna gari wajibi ce akan ku, shi kuma me ba wajibi ba ce akan shi. Me wajibi akan sa? Ƙasar. Wallahu alam. Babu fi zakatil mashiya, babi da zai mana bayani akan zakkar me, zakkar dabbobi. Mun gama magana akan zakkar kuɗi da zakkar amfanin gona. Malam ya ce wa zakatul ibli wal baqari wal ghanam, zakkar raƙuma da zakkar shanu da zakkar awaki da tumaki, me hukuncin su? Faridatun, wajibi ne. In dai kana kiwo to wajibi ne ka bayar da zakkar waɗannan abubuwan guda uku. Amma wala zakata min al-ibli fi aqall min khamsi zawdin, babu zakka ga abin da ya shafi raƙuma cikin adadin raƙuman da suke ƙasa da guda biyar. Kalmar zaud shine adadi wanda yake daga 3 zuwa 10, shi ake ce ma zaud. Adadin 3 zuwa 10, to wannan adadi na 3 zuwa 10 shi ake ce ma zaud. Mun fahimta? To shine malam yake cewa babu zakka ga raƙuma cikin adadin da bai kai guda 5 ba. Kenan idan kana kiwon raƙuma sai sun kai 5 zakka ta hau kanka. Wani khamsu min al-ibli, wato raƙuma guda 5, fa fiha shatun, a cikin raƙumi 5 za ka ba da akuya ko tinkiya, duk ɗaya ne. Mun fahimta? Wannan tinkiyar za ka ba da jaza'atun, jaza'a za ka ba da, aw saniyatun ko saniya. To ce jaza'a ko saniya su ne dabbobin da wato awaki ko tumakin da suka cika shekara ɗaya sun shiga ta biyu, ita ce jaza'a ko saniya. Mun fahimta? Min julli ganami ahli zalikal balad, na dukkanin mafi galibin tumaki ko awakin mutanen wannan garin. In mutanen garin sun fi amfani da tumaki, tinkiya, to ita za a ba da wacce ta cika shekara ɗaya ta shiga ta biyu. Mun fahimta? Ko kuma jajayen awaki suke da shi, za a ba da akuya da ta cika shekara ɗaya cikin ta biyu. Shi yasa ya ce a ba da daga cikin tumakan. In aka ce ganin ya haɗa da akuya da tinkiya. Na mafi galibin abin da mutanen garin suke amfani da shi, min du'anin na tinkiya au ma'azin ko akuya. To za ka ci gaba da tinkiya ɗaya in raƙumanka suka kai 5, 6, 7, 8, 9, duk shekara me za ka ba da? Tinkiya guda ɗaya da ta shekara ɗaya ta shiga na biyu. Mun fahimta? To daga radda raƙumanka suka kai 10, shi yasa malai ce ila tis'in, in suka kai 9, thumma fil ashari, in suka kai 10 shatani, za ka ba da tumakai guda 2.
Masu irin waccan siffa sun cika shekara ta ɗaya, sun shiga shekara ta biyu. Ila 14, wannan tumakin guda biyu su za ka yi ta badawa har raƙuman ka su kai 11, 12, 13, 14. Ran da duk suka cika 15, mun fahimta, da sun cika 15, to sai kuma ka bada wato sun mafi 15, idan sun kai 15, salatu shiyahin, za ka ba da tumaki guda nawa? Guda uku. Ila 19, za ka ci gaba da ba da tumaki guda uku har sai da raƙumanka suka kai guda 20. Nan da suka kai 20, fa idza kanat 20, in suka kai tumaki 20, fa arba'u shiyahin, za ka ba da tumaki guda huɗu. Eh, duk da suka kai raƙuma 20, za ka ba da tumaki guda huɗu. Shi ma za ka ci gaba da ba da tumaki guda huɗu ila 24, har sai raƙumanka sun kai 24. Duka tumaki nawa? Huɗu. Sun mafi 25, sai radda suka kai 25, to daga ran nan zakka da tumaki kuma ta ƙare. Sai ka ba da bintu makhadin, sai ka ba da raƙuma wacce take bintu makhad, ‘yar mai ciki. Mun fahimta? ‘Yar mai ciki, to ita za a bayar. Wahiya, ita ce raƙumar da bintu sanataini, ta cika shekara 2. Mun fahimta? Ita ce raƙumar da ta cika shekara 2. To in raƙumar ta cika shekara 2, to a wannan lokacin uwarta na da ciki, to ita za a bayar. Ita ce bintu makhadin. Mun fahimta? To mu dasa aya a nan. Zakkar raƙuma daga 1, daga 5 zuwa 20 da nawa? 25. To mu riƙe karatun haka, mu koma cikin sharhi. Babu fi bayani zakatil mashiya, babi da zai mana bayani a cikin zakkar dabbobi, min haythu hukmiha, ta wajen hukunce hukuncenta, wa nisabiha, da nisabinta, wa ma tuzakka bihi, da abinda ake zakka da shi. Wa inna ma afradaha bi babin, malam ya ce ya keɓance babin zakkar dabbobi ne, li'annaha kadhalika waradat, dan haka sunna ta zo, haka abin ya zo fil hadisi, a cikin hadisi. Ai mufrada, ita kadai manzon Allah ya ware bayani akan ta. Wa li anna al-amal fiha mukhtalifun, haka nan kuma saboda tsarin bayar da zakkar dabbobi ta sha bamban da na kuɗi da na me, da na hatsi. Na kuɗi ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya. In dinari ya kai 20 ka ba da rabi. Na hatsi idan ya kai ausaki 5 ka ba da rabin ushiri. Mun fahimta? To kaga wannan yana da wani percentage da ake badawa, saɓanin ne, saɓanin na dabbobi. Yace ai min haythu innahu la dabitun, ba ya da wani takamaiman adadi ko wani tsari mu'ayyanin wanda yake ayyananne, bi ushirin, ta hanyar ba da ushiri, aw nisfihi, ko rabin ushiri, aw rubu'i ushiri, ko kuma a ce za a ba da rubu'in ushiri. Shi kaga duk ba ya da wannan. Wa bada'a bi hukumiha, sai ya fara da hukuncin ta, me matsayin ta a addini, wajibi ne ko sunna ko mustahabi. Sai malam ya ce wa zakatul ibli, zakkar raƙuma, wal baqari, da shanu, wal ganami, da dabbobi da tumakai, faridatun, wajibi ne. Wa quwwatu kalamihi yaqtadi anna zakatal mashiyati mahsuratun fi ma dhukira. Malam ya ce ƙarfin wannan maganar da mai risala ya faɗa tana yanke mana hukunci kada cewa zakkar dabbobi ta taƙaitu akan waɗannan jinsin dabbobin guda huɗu: raƙuma, shanu, sai tumaki da awaki. Kansu kada yake zakka.
Yace to maganar mai risala da ya takaita mana wannan ta hukunta akan su mahsuratun fi ma dhukira, ta takaitu ne akan me? Akan abin da aka ambata. Wa huwa kadhalika, haka kuma magana take inda ma'asharar malikiya, a wajen dukkanin mabiya masabin malikiya. Me hujjar su? Li qaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin annabi mai tsira da aminci, laysa alal muslimi fi abdihi wa farsihi sadaqa, babu akan musulmi cikin bawansa ko dawakin shi zakka, babu. Kaga bayi dukiya ce, so in kana da bayi 100 ba a cewa ka raba ka ba da zakka kashi ɗaya. Kaga dawakai dukiya ne, sun ma fi shanu da raƙuma tsada, ko don za ka samu dokin miliyan 10, miliyan 20. Ƙwarai kuwa, tambayi 'yan polo. To amma duk yawan dawakin ba ne ba zakka a cikinsu, ba zakka a cikinsu. Na san akwai mutumin da ke da dawaki fiye da 100 a cikin garin nan, wani na da 60. Mun fahimta? To amma hadisi manzo Allah sallam ya ce babu zakka a cikinsu. To wannan ya nuna zakka ta takaitu ne akan me? Akan waɗancan dabbobin. Dan a tarihin rayuwar manzon Allah su ya fitar wa zakka sallallahu alaihi wasallam, haka sahabbai. Mun fahimta? Saboda haka in kana da adadin kaji, sai dai kai sadaka maganin musiba. Mun fahimta? Amma ba magana ka tara kaji 1000 a ce to yanzu mun zo ka ba mu zakka, ba su da zakka. Kuma yawan su arziki ne Allah ya baka, sai dai a rinka sadaka. Mun fahimta? Saboda me? Saboda maganin musiba, ka annoba ta zo ta cinye su gaba ɗaya. Allah kai mana muwafaka. Wa zahiru kalamin musannif, zahirin maganan mai risala, annal mashiyata tajibu fiha zakat mutlaqan, zakka ta wajaba akan waɗannan dabbobin sake, in dai kana da su kai zakka. Mun fahimta? Ma'alufatan aw amila, shin dabbobin da ake kiwo aka keɓe ana ba su abinci, ko kuma hada dabbobin da suke aiki ma'aikata? Akwai dabbar da hudar shanu ake yi da ita, to har da su, ko kuma sai shanun da ake korawa kawai ana kiwo. Mecece ma'alufa? Ita ce dabbar da ake ciyar da ita, ake ɗawainiya wajen ciyar da ita da kiwonta. Ita ko amila in aka bata ta ci za a je a fanshi, za ta je ta yi aiki ta ci wuya. Su kuma waɗancan fa nasu su ci, radda za a ci a yanka shikenan. To shin bayanin mai risala ya nuna ba bambanci tsakanin wacce take aiki da wacce take kiwo? Wa huwa al-mazhab. Malai ce wannan shine mazhabin malikiya. Sai dai wa ana Abi Hanifa wa Shafi'i la zakata fil amila, da Abu Hanifa da Shafi'i su sun tafi akan in dabbobin na aiki ne, shanun huda ne, to su ba su da zakka. Mun fahimta? Amma a malikiya a su duka za a haɗa a lissafi. Me yasa ku Abi Hanifa da Shafi'i kuka faɗi wannan? Suka ce liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin annabi mai tsira da aminci da yake cewa fil ganami sa'imati az-zaka, ga dabba wacce ake aika ta kiwo za a ba da zakka. Dabba wacce ci kiwonta kawai ake tana da zakka. Kace to bai ambaci wacce ake aiki ba, don haka na kiwo kaɗai ake ma zakka. So a wajen saboda wannan hadisi. Wa ba da bil kalami ala bayani furudi zakatil ibli, sai malam ya fara bayani, ya fara magana yana bayani akan farlanci abin da ya wajaba a fitar da zakka iktida'an bil hadisi. Mai risalan ya ɗauko abun daki daki don koyi da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam iz fa'ala zalika.
Dan haka manzon Allah yi a cikin hadisi fi kitabis sadaqati al-maktub li Umar, cikin wani littafi, wata wasiƙa da manzon Allah ya rubuta zuwa ga Amr ibn Hazm, wani wakili da aka tura manzon Allah da zai aika shi zakka, sai ya rubuta masa ga yadda zaka fitar: raƙumi 5 a ba da shatun, ran sun kai 10 shatani, in sun kai 15 salatu shiyahin, in sun kai 20 tumaki guda 4. Haka mun fahimta. Wa furudu zakatiha 11 farida. Malam mai risala, malam mai sharhi, kafin ma ya fara bayanin mai risala sai ya gaya maka category 11 ne. Category na zakkar 11, mataki mataki 11. Kamar misali, in sun kai 5 a ba da tinkiya ɗaya, matakin farko kenan. In sun kai 10 a ba da tumaki 2, mataki na biyu kenan. Mun fahimta? To wannan tsarin, wannan tsarin, wannan tsarin har 11 ne akan zakar dabbobi, akan zakar raƙuma. Step by step har 11 akan zakar raƙumi. To ga su zai fara zayyane mana. Malam ya ce arba'atun minha ma'khudhun fiha min ghairi jinsiha. Tsari 4 cikin 11 za a cire zakkan ne a cikin jinsin da ba na raƙuma ba. Wa huwa al-ganam, za a cire su ne a cikin awaki da tumaki. Amma sauran 7 ɗin fa, wa sab'atun ma'khudhun fiha, sauran tsarin category 7 ɗin za a cire su ne a cikin raƙuma, min jinsiha, daga jinsin raƙuma. Kaga ya taƙaita mana. Wa qad ashara ila ulal arba'a, sai ya nuni zuwa ga hudun farko. Malam ya ce wala zakata min al-ibil fi aqalli min khamsi zawdin, babu zakka ga raƙuma cikin abin da ke ƙasa yi ƙaranci daga khams zaudin, ma'ana ƙafafuwa 5. Duk abin da ya ƙasa da raƙuma 5 babu zakka. In kana da raƙumi 4 zuwa ƙasa baka da zakka. Bidhalil mu'jama zawj fi awwalihi wa dalil muhmala wa hiya fi akhirih wa hiya khamsun min al-ibli. Shi khamsu zawj ɗin nan shine tumaki guda 5. Na gaya muku kalmar zaudu, zaud tana nufin kamar bid'a sinin. A shekaru ana ce musu bid'a, fi bid'a sinin, ko ma'ana shekarar da daga 3 zuwa 10 zuwa 9, to wannan bid'a kenan. To in a raƙuma ne sai a ce musu zaud, daga 3 zuwa me? Zuwa 9 zuwa 10, to su ake ce ma zaud. In a raƙuma ne ko a tumaki ko awaki ko dabbobi. To haka larabci, san larabci na da yalwa ƙwarai, yana da faɗi. Wa hiya khamsu min al-ibli, shine raƙuma guda 5. Fa idza balagat hadha al-adad, idan raƙuman ka suka cika wannan adadin, fal wajibu fiha shatun, abin da ya wajaba a cikin zakata shine ka ba da shatun, tinkiya guda ɗaya, jaza'atun, wacce take jaza'a ce, aw saniya ko kuma saniya. Wahuma, su waɗannan jaza'a ɗin da saniya in baka san su ba gashi nan, ma Aufa sanati, jaza'a ita ce wacce ta cika shekara guda, wadda khalafi saniya, ta shiga shekara ta biyu. Illa anna saniya, sai dai bambancin jaza'a da saniya, ma aufat sanat, ma aufat sanatun wa dakhalat fi saniya, wacce ta shiga da hulan bayyanan, wacce ta cika shekara ɗaya ta shiga shekara biyu sosai, ma'ana shekara 1 da wata 7 ko 8, kaga wannan ai ta shiga sosai. To amma ita jaza'a ta cika shekara 1 da wata 1 ko wata 2, ita ce jaza'a. Saniya kuma ta ɗan yi ƙwari a cikin shekara ta biyu. Kai, larabci kenan. Wata da aka ce jaza'atun, Aw saniyatun, wannan ta'u marbut din ta mece ce? Tana nuni da cewa dole sai tinkiya ta mace? Sai malai ce a'a, wannan ta'u din fa fi halil lil wahidati ko lil wahdati, an kawo ta ne kadai saboda wato nuna kwara ɗaya za a bayar. La litta'anisi, ba dan nuna mace ba. A'a, kaga dama ka ba da tinkiya, kaga dama ka ba da rago, kaga dama ka ba da akuya, kaga dama ka ba da bunsuru, in dai ya cika shekara ta ɗaya shiga ta biyu. In la farqa baina zakari wal unsa fil ijza'i, dan ba bambanci tsakanin mace da namijin tumaki da awaki wajen wanda ya isa a ba da zakka. Duk wanda ka ɗauka a ciki ka bayar yayi, ba fifiko. Malam ya ce min julli ganami ahli zalikal balad min ad-da'n aw al-ma'az, ana badawa ne daga jin mafi rinjaye na tumaki ko awaki na mutanen garin. Me suka fi kiwatawa, me ya fi rinjaye a wajensu, to a ciki za a ɗauka a bayan. Fal hukumu lil galib, hukuncin na abin da ya fi rinjaye ne. Fa in kana al galibu ad-du'an, idan mafi rinjaye tumakai suka fi rinjaye ake kiwo a garin, ukhidhat min hato, a ciki za a cire. Wa in kana al ma'azu, idan kuma awakai suka fi, ukhidhat min hasu ma a ciki za a cire. Walau dafa'a rabbul mali ba'iran badalan an shati alwajiba alaihi ajza'ahu. To shi mai ba da zakka da aka ce ba da tinkiya, sai wata niyya ya gabari tunda Allah ya sa raƙuman shi sun kai biyar, kai bari ya ba da ɗaya kawai. Kun fahimta? Sai ya gabari ya ba da cikakken raƙumi maimakon ya ba da tinkiya ko rago. Don me? Don ya fi nama da za a rarraba ma al'umma. To sai ba da raƙumi, ya hukuncin? Dole dole sai tinkiya, ko in ya ga dama yana iya ba da raƙumi. Shine malam ya ce walau da fa'a rabbul mali, da mai dukiyar zai bayar da ba'irar raƙumi badalan anishati, a maimakon tinkiya alwajiba wacce ta waje alaihi, wacce ta wajaba akan shi, ajza'ahu, ya wadatar masa. Me yasa? Li'annahu muwasatun min jinsil mali, domin abin da ya kyautatawa ce daga cikin dukiyarsa. Bi akthar mimma wajaba alaihi, na yadda ya bayar da abin da ya fi abin da aka wajabta mishi. Mun fahimta? Me yasa malam ya ce ajza'ahu? Domin ya ga irin wannan ɗabi'ar a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko bashin ka manzon Allah ya karɓa, in ya biya ka sai kuma ya ɗauki wani abu ya ƙara maka. Mun fahimta? To da haka sai ke cewa wannan yayi. Wa gayatu akhdhi shati, me matuƙar adadin da za a rinka karɓar akuya ɗaya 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 ɗaya? Malam ya ce ila tisin, har sai sun kai tara, ɗaya ɗaya za a rinka badawa. Fal khamsu furudin, fal khamsu fard, biyar su suka wajabtar maka da zakka. Wal arbatu waqsun, su kuma guda hudun waƙasi ne, shine abin da ke tsakani na tsakiya. Ai ma bainal faridataini, abin da ke tsakanin farali na farko da farali na biyu shine waƙasu, in between. Dan inda ya wuce ba akan ka sun kai biyar, ba zai canza ba sai sun kai 10. Daga 10 ya tashi daga ɗaya ya koma biyu. To tsakanin faralin ɗaya da faralin biyu akwai waƙasu. Waɗannan guda hudun waƙas ne. Za ka ta ba da ɗaɗɗaya har sai sun kai tara. Shine malam ya ce fal khamsu fardun, biyar ɗin farali, wal arba'atu waqsun, hudun rara ce. Wa hiya aqallu awqasil ibli, shine mafi ƙarancin waƙasi rara ta abin da ya shafi raƙuma, mafi ƙaranci. Daga kan huɗu za ga suna ƙaruwa kuma za su kai tara, za su kai 10, za su kai 10, za su kai 14. Duka waɗannan na tsakanin sunansu auƙasu. Mun fahimta? Abin da ke tsakanin farali da farali.
Sai malam ya ce thumma fil ashari shatani, sannan idan sun kai guda 10 za a ba da shata guda biyu. Mun fahimta, za a ba da tumaki guda biyu ila 14, har sai sun kai 14. Summa fil 15, sannan idan suka kai 15, salatu shiyahin, za a ba da tumaki guda uku. Ila 19, har zuwa 19. Fa idza kanat 20, idan raƙuma suka kai 20, fa arba'u shiyahin, to za a ba da tumaki guda huɗu. Ila 24, har sai sun kai 24. Kana ba da tumaki guda hurhudu. Falwaqasu fi kulli wahidin min hadhihi al-furud thalatha arba'atun aidan. Rarar da ke tsakanin farillolin nan guda huɗu, daga 5 zuwa 10 zuwa 15 zuwa 20, rarar da ke tsakaninsu gaba ɗayansu hurhudu ne. Mun fahimta? Auƙas ɗin waƙasin guda hurhudu ne. Thumma shara'a fi sab'atil baqiya, sai malam ya fara bayani akan tsarin bayar da zakka na ɓangare na biyu. Na farkon a cikin jinsin da ba na raƙuma ba. To yanzu za a fara bayani akan inda za a fara ba da zakkan daga cikin jinsin raƙuma, cikin wannan category ɗin guda bakwai. Shine malam ya ce thumma fi 25, idan raƙuma suka kai 25, za a ba da bintu mahadin, za a ba da ‘yar mai ciki. Wahiya bintu sanataini, ita ce wacce ta cika shekara 2. Zahiruhu annaha kamulat sanataini, zahirin maganar ta cika shekara 2. Wal mansusu li ghairihi annaha ma awfat sana wa dakhalat fi thaniya. Amma nassin da ya zo daga wani ɓangaren ba ainihin wato wajen mai risala ba, tana nufin bintu muhajir ita ce wacce ta cika shekara 2 ta shiga cikin ta uku. Ai ma aufa sana, wacce ta cika shekara 1, wa dakhalat fi saniya, ta shiga cikin ta biyu. Wa summiyat bintu mahad, an yi mata suna da bintu mahadin li'anna ummaha makhidun, domin mamanta tana fama da wato jigilar ciki da haihuwa. Ai hamilun, tana da ciki. Li'annal ibla, domin a al'adar raƙuma ga wanda ya san kiwon su, ta hamilu sana, tana ɗaukar ciki shekara guda ne. In ta ɗau ciki wata 12 take haihuwa. Wato rabba sana, ta shayar da raƙuman kuma jinjirar shekara guda. Wadda ta shekara guda ta yaye ta, to tana shiga cikin waccan shekarar za ta ɗau ciki. Ciki shekara guda, shayarwa shekara guda, ciki shekara guda, shayarwa shekara guda. Haka al'adar raƙuman su kuma suke. To yaya? Sai mu dasa aya akan bintu makhadin ko? Na'am. Ha, zango za ka je ka siyo. Eh, ba za ka ba da cikin raƙuman ba. Sai ka je zango ka siyo tinkiya, sai ka zo ka bayar. Allah ka yi mana muwafaƙa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Subhanallah. To Allah ya bayyana su. Allah ya ce a sa wasu maƙotan shi cikin addu'a, tunda suka fita jiya dai ba a gansu ba, sun ɓace. Muna roƙon Allah ya bayyanar da su. Wannan matsala da muke ciki ta satan mutane da ɓacewar mutane da matsalar tsaro, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin su. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana mafita. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم اقض لنا حوائجنا. اللهم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، أغننا بحلالك عن حرامك واكفنا بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على النبي الكريم والحمد لله رب العالمين.